To, ni ne Yahaya Adamu.
Baba, a baya kaya wani kira da ka buƙaci ɗaukin gwamnatin jihar Katsina kan wani ɗanka da kuma sarki da wato 'yan ta'adda suka kashe. Wani hali ake cikin daidai wannan lokaci?
To shine ni lokacin da na yi wannan bidiyo, ni ganin yaro na na daji, waɗannan 'yan ta'adda sun hana a ɗauko shi, shi yasa na yi wannan bidiyo na nan nemi ɗauki ga gwamnati ta sa jami'an tsaro su ɗauko shi. To ban sani ba ashe har gwamnati ta tura an je ana can ma za a ɗauko shi, kuma an ɗauko shi, mun gode. An je an yi mai sutura yadda addinin Musulunci ya tanada.
Abin nufi, a daidai lokacin da kake wannan kira, ashe su jami'ai na can na fafatawa.
Sun je, an je ana fafata da su tun da hedar suka je suka tsare, dama sun hana a ɗauko wannan abin da hedar jami'an tsaron suka zo ana fafata da su, suka kori 'yan bandin, sannan aka samu kauda su.
To ga shi dama kai ma a baya 'yan ta'addar sun taɓa ka, wa ya ɗauki nauyin wannan aiki naka?
Gwamnati ita ta ɗauki nauyin wannan aiki na ta yi man aiki har yanzu gani na ji sauƙi, sai dai ina zuwa gida ina dawowa ina ganin likita. Gwamnati, Allah saka mata da alheri, Allah ƙara mata imanin adalcin da take yi, mun gode.
Wace asibiti ce, ta 'yan kasuwa ce ko ta gwamnati ce?
Ta gwamnati ce, medical, ita ta ɗauki nauyin, can aka ɗauki nauyin.